To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo, Asma'u Kano, Asma'u ke da Asma'u Katsinawan Dukko, Asma'u Ɗakin Gari, Asma'un Falgore, Asma'un Sambisa, Asma'un gidan Hajiya. So ta Hajiya, duk wata Hajiya Asma'u gidan Hajiya. Asma'u gidan Alhaji. Eh, to wannan haka yake ta gidan rediyon Dala, kuma ga na Allah ya kani za mu dora daga inda muka tsaya. Bazawara mai gidan haya da ƙalubale gashi nan kala kala. A shirin da ya gabata mun ji wannan gida na bakwai da kika je, inda ake ta hidimar ba da magani, mai magani kika ce da safe ba ta ba ku dama ku yi abin da ya kamata, da daddare kuma ta kiran aljanu.
Haka.
Wani lokaci kawai ta kalli ɗanki ta ce wannan jiya kaɗan ya rage A ɗauke shi, wani aljanin ya ɗauke shi.
A ɗauke.
To sai lokaci kuma ya ɗauke mana. To yanzu tunda muna da lokaci, me ya ci gaba da faruwa?
To assalamu alaikum masu saurare, ina muku fatan alkhairi. To a lokacin nan da na baki labarin cewa ta ce wai wannan ɗan naki jiya da daddare saura kaɗan wani aljani na ɗauke shi. Sai na ce mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah raba mu da aljani, kawai na ɗauki ɗana na shige ɗaki. Sai cewa ta Allah raba ku da aljani kika ce? Sai na ce i. Sai cewa ta yi to ai ko kina tare da aljanu in dai kina gidan nan kina tare da aljanu. Sai na ce mata to Allah zai man katanga ku da su. Shikenan muka yi wannan magana da ita, sai ta fita ta tafi nemo mai ruwa. Sai ita mata gidan ya cewa ta yi ba dan ba dan ba da na baki shawara. Sai na ce shawara me? Sai cewa ta kawai ki riƙa tofe 'ya'yanki da addu'a. Yana ce mata wallahi kullum 'ya'yana sai ne musu addu'a kullum ba ranar fashi. Sai cewa ta to shikenan, amma dai ki daina shiga harkar ta, in ta faɗi magana kawai ki shiru, ba a yi mata musu. Sai na ce au ba a yi mata musu? Na ce waliya ce. Sai cewa ta a'a ba magana haka ba ne ba, ke kuma kar ta shigo ta tarar muna zancen, ba magana yanzu in ba a yi wasa amma ma iskar ta ta gaya mata wannan zancen da muke. Sai na ce to ta gaya mata mana, ke ni ba wanda na dogara da shi sai Allah, ba wani iskan da ya isa ya min wani abu in ban da Allah. Muka yi wannan da ita, sai matar ta dawo tana shigowa ya ce ta duk maganar da kuka yi naji.
Ta ce.
Eh, shine har ake cewa, har kike cewa wai ba kin dogara ga Allah. To waye ya dogara da mutum? Ni na dogara da mutum ne, ni ma da Allah na dogara. Kuma su ma iskan da su da shi suka dogara, su ma ai halitta ne ta Ubangiji. Saboda haka to ni na sani ko iska ce ko kuma ita wannan din ce ta bi ba an ce ta gaya mata yadda aka yi, ban sani ba, ko kuma iska ce ta gaya mata, ban sani ba.
Ji kenan, lafiya ce ko iska A yaushe ta gaya miki, bayan ta dawo?
Bayan ta dawo.
Sannan kun gama magana ko kuna
Sannan mun gama magana, mun gama magana, na shiga ɗaki.
To komai zai iya faruwa.
To ta shiga ɗaki shikenan, ni kuma daga nan kawai sai mata na ɗan sa wannan a raina, kawai ba na son ma ni ganin ta kwata-kwata. To ranar ina kwance da daddare kawai na ji kan soro ana kama ana takawa haka, amma irin tako kama haka na kama akuya haka, tako dai huɗu.
Na gane.
A taka, a taka, a taka.
A ita akuya ta huɗu take?
To ai in kin ga kafafuwanta ba guda huɗu ba ne? To ba
To ana iya gane takun iko Allah.
Takun dai ba za ki ce na mutum ba.
Na irin dai na wani abu.
Yau na wani abin dai. To sai na ji wannan takon raƙaƙaƙa raƙaƙa haka, sai na ce a'udhu billahi minash shaitani. Sai na tashi ne addu'o'i dina din na tattofe ɗakin. To da na tofe ɗakin sai ne alwala, na ɗauko roba, sai ne alwala a roba. Na kama ruwa na ne alwala a roba, na ture roba gefe, na ɗauko sallaya na shimfiɗa, na zauna ne salloli na, na zauna ina ta jan carbi ina addu'a. To ana haka kawai ina cikin wannan, ita wannan bokanya kawai sai ta sa ƙara a ɗakinta. Yana jiyo ƙara, ƙarya ne, babu wani, ba wani ɗa da zai zo gidan nan ya ce zai canza mana da ra'ayin nan, ya canza mana da ra'ayinmu, ko kuma ya jefe mu da wata aya, babu shi.
To.
Babu shi, babu shi, ƙarya ne. Ka je ka ce mata na ce ƙarya take yi. Ka je inda na aike ka, ka ce ƙarya take yi. Ni da Ni da ina cikin ɗaki ina mijina bai san me ake bai, yana ta bacci.
Kika jiyo?
Sai na tashe shi dan ya jiyo abin da take faɗa. Ina tashi ya ce menene? Na ce saurara ka ji. Shine ya ji tana ta yi, tana ta yi, tana ta yi. To wannan mata dai muna zaune da ita lokacin yara na in gari ya waye zan tafi in kai su makaranta, uzubillahi. Zan tafi in kai su makaranta. To idan na tafi kai su makaranta, in na dawo ne abin da zan Zan shiga gidan matan nan in mata aiki kan su dawo makaranta ne mata aiki ta sallame ni abincin.
Mm.
Sai in zo in aje ina jiran dawowar sai in zuzzuba masa su ci. Sai in koma dai mama in ci gaba da aikin har sai sadda ta tashi sai da abincin.
Mm.
To sai ɗana ya shigo, yana shigowa ba Nana. Da ya shigo ba nan sai gashi ya fito da gudu tun daga gida na kallon gida sai ya shiga gida. Sai ya ce anti ki zo. Na ce menene? Ga Fatima can ta faɗi tsakar gida tana kuka. Na ce me kai wani abin kai mata ko? Sai ce a'a. Sai na tashi na fito, ina fitowa sai na zo na shigo na ga Fatima a kwance a tsakar gida.
Mm.
Sai na kama ta na ɗaga ta. Ita wannan mata da muke tare da ita tana cikin gida.
Mm.
To amma kwata-kwata bata fito ba, ko ta san me ya faru ko bata sani ba ban sani ba. Shikenan sai shi nake tambayar Umar din, sai nake ce mishi shi Aliyun sai bai ce min da na ce me aka yi mata, sai ce shi ma bai sani ba, gani ya ta faɗi.
Mm.
Sai nake tambayar Umar din, sai na ce mishi kai Umar me aka yi Fatima? Sai ce waye kawai sai ya shiru. Da ya shiru kawai sai na ɗauko ta sai na yi waje da ita na taho gidan ita gidan nan da nake aiki. Sai Umar din ya biyo ni sai ce ke anti, na ce na'am. Ai baba mai turare ai ita ce ta buga mata wannan gashin da take aiki da shi.
Mm. To.
Wannan gashin nan wanda na ce miki jelar shanu, ai ita ce ta buga mata shi a kanta, shine ta faɗi.
Mm. Jelar nan. Ta yi zumbaɗa mata. Mm.
Sai na shi na dawo sai na ce wallahi yadda kika da yarinyar nan ta faɗi abin da kika yi mata sai kin warware shi, ba zan yadda ba, wallahi ba zan yadda ba, sai na yi ƙarshen wannan bokancin naki. Muka dinga yi, ashe wai duk mutanen unguwar su ma wai abin yana damun su abin da take yi, amma wai ba wanda ya iya yin magana.
Ba wanda sai kenan da kika fara.
Eh, ba wanda ya iya yin magana akan abin da take, wai da ka yi magana wai sai ta turo ma aljannu.
Mm.
Da kai magana sai ta turo maka aljanu ko kuma ta haɗa 'ya'yanka da iska. To shikenan ana wani ce wallahi yau kowace iska ce sai ta tashi. To ina ana haka ana haka sai cewa ta kawai sai ta fito da wannan jelar shanun da take hannunta, sai ta fito da ita ta nufo ni da ita.
Mm. Mm. Ke kuma.
Ni ma wai za ta buga min ita a kai. Ta nufo ni da ita kawai sai na goce na sunkuyar da kaina na bi ta ƙarƙashin hannunta haka sai na faɗa ɗakinta.
Ta. Mm. Ta.
Ina faɗa ɗakinta, daman matar da nake aiki a gidan wadda nake ma wannan aikin tana ban abinci, sai ta ce wallahi akwai wata randa a ɗakinta.
Mm. Mm.
Wannan randa ta fi shekara nawa an rasa me take da ita a cikin ɗakin.
Ta.
Mutane na faɗa, sai na ce to Allah ya kiyaye. Ya ce ta ai wannan randa da za a samu mai buɗe ta da an ji daɗi, kila wannan matar da an kawo ƙarshen ta.
Kawai ki faɗa ɗaki ke.
Eh, kawai in gaya miki sai na faɗa ɗaki, ina faɗa ɗaki can layu, can jan kyalle, can har da irin ƙoƙon kan akuyoyi da irin tsuntsayen nan na daji dai matattu ga wasu da an rarrataye da jajayen kyallaye haka an sassa, da irin luwadin nan an musu ado, da irin hoton ƙwarangwal an zana a jikin kyallayen.
Ki jaraba. Mm. Mm.
Ina shiga kawai ai tukunyar nan kawai nake hange wadda aka bar labari ne haka ne aka na ganta, ai sai ni kawai na janyo wani yanki ne ja aka kulle da ita na finciko tukunyar.
Mm.
Wallahi anta Asma ina finciko tukunyar na sai ga wasu tsuntsaye in yi fir ta kaina, sai na fito a guje. Tsuntsayen nan wallahi anta Asma'u suka riƙa fitowa, duk wanda ya fito ya zo tsakar gida kawai yana yin saba sai ya zama ganye.
Eh?
Wallahi anta Asma'u duk a gaban ita mata gida, ni na fice na yi waje.
A gabanki? Inna lillahi.
Daman ‘ya'yana suna wannan gidan inda nake aiki, duk tsuntsun da ya fito sai ya bi ganye, duk tsuntsun da ya fito a tsakar gidan ba zai yi waje ba sai ya bi ganye, sai ya zama ganye, sai ya zama ganye ya faɗo.
Mm. Sai ganye? Iko.
Duk tsuntsun da ya fito sai ya zama ganye ya faɗo. To wannan mata tana ganin haka kawai sai ta fito. Ita matar tana fitowa sai cewa yau ƙarya ta ƙare.
In ji waccan?
In ji ita dai bokanya.
Ɗayar. Haka ta je gaba.
Ita ce ta fito tana cewa yau dai ƙarya ta ƙare.
Ina abin nata to na
Yau ƙarya ta ƙare, gashi a hannunta. Yau dai tana haka da shi, yau dai ƙarya ta ƙare, yau dai ƙarya ta ƙare. Wallahi anta Asma'u tun daga ranar nan matan nan kawai sai ta kwanta rashin lafiya, ni kuma sai na tsorata.
ai dole.
Wallahi anta Asma'u sai na tsorata, ce ka a ce na yi abin da ne sanadiyar ranta. Sai na je ai na gaya mijina, mijina sai ya je gun mai unguwa kusa da shi, na ce to ga abin da yake faruwa.
Mm.
Sai ke cewa me yake faruwa, kaji kaji kaji, ce wallahi wannan mata dama mu mata addabe mu, mu ba mu ma san daga ina take ba. Shekara ta 6 a unguwan nan, zuwa ce ta kama haya take wannan aiki. Ai mu sai mu ce ma kawai Allah ne ya kawo mana mafita.
Shi kenan.
To daga ranar nan kawai sai daga ranar aka neme ta aka rasa, ta tashi ta kwashe kayanta ta naɗe da daddare ta bar gidan.
Alƙadari ya ƙare na nan da.
Eh, ta bar gidan, yauwa ta bar gidan, ɗaki kuma sai aka sa aka kulle. To ya muka ci gaba da rayuwar mu a cikin gidan da ni da wannan ɗaya mata.
Mm.
Ita kuma daman ita ma dai kama haya ta irin dai ya ku bayi ne, ita ma ba mijin ba ƴaƴa dai, ko daga wani garin ta zo dai muke ta rayuwa a cikin gidan haka.
Mm.
To idan na fita na bar yaran sai kuma abin ya ta damuna, na tafi na bar yara na mata su biyu, da Fatiman da Khadija, na tafi na ba su su biyu, su kuma wa'annan tunda maza ne fita suke yi.
Mm. Khadija ce ko Aminatu?
Amina ta kai.
Mm.
To sai in bar su a To sannan a hankali dai kuma sai na kuma samun juna biyu. To da na Again da na samu juna biyu.
Again.
To da na samu juna biyu shine na haifi Khadija.
Mm.
Ita ma to kin ga mata na uku, sai na maza uku, ‘ya'yana shida.
Mm. Mm.
To haka aka tafi da wannan rayuwa ana ta yi ana ta yi. To ranan nan sai kuma gidan mai gidan shi kuma sai ya ce za a kankare filastar gidan saboda wannan mata da ta zauna a ci da ƙazantar da ke cikin gidan.
Mm. Na gane.
Za a kankare gaba ɗaya gidan a canja. In ya so in muna inda za mu je mu ɗan zauna, in ya gama sai mu dawo.
Ta.
To shine muka koma wani matar da nake ma aiki sai ta ban wani ɗaki a soro. To sai muka koma ɗakin soron sai muke kwana da ni da 'ya'yan na da mijin nawa.
A sura.
A soron akwai a gidan da matar take aikin abinci. Da safe da gari ya waye kan ta fito ɗaki, ba ma gari ya waye ba, tun da ƙarfe 3n dare bi ake bi ana aikin abincin, inda gaskiya tana da kwastomomi da yawa.
Mm. Mm.
Dare ake bi, kwana ake ba a bacci.
Ana aiki.
Ana aiki.
Mm.
To muna tare da ita.
Mm.
To kin ga ta ara mana ɗaki a soro, a kwana a tashi muna nan tare da wannan mata mai abinci. Kafin a kankare wannan gida sai suka kulle gida. Su ba su kankare ba, su gyara ba, ba su mana magana ba. Ita kuma muna ta zaune wannan a soro, muna ta zaune a soro ga yara na.
Mm.
To ɗakin kuma irin dai ƙaramin ɗaki ne dama, haka take saka tukwane ta kwashe ta ba mu.
Mm.
To yau da gobe dai zaman yaƙi zaman yaƙi, sai rannan sai ya ce ya samu guri.
Mm.
Ya na ce mashi ni ba na son matsa kusa da matan nan ko da ɗan abincin da nake samu da yara na.
Gaskiya.
Sai ce to ‘yata in tana goye zan yi aiki na lokaci kuma zan kwantar da ita. To haka dai mun nake aikin nan da ina samu. To sai ya ce ya samu ai a nan kusa ne, zaki iya zuwa ma ki riƙa aikin.
Mm. Mm.
To sannan a hankali rannan sai na je na ga guri. Da na je na ga guri sai na tarar da gidan ba kowa, amma irin mataccen gidan nan ne na ƙasa.
Mm.
To amma ba kowa gidan.
Gida na takwas.
Eh, ba kowa gidan, amma matacce ne gaske.
Mm. Lalatacce.
Eh, to ɗakin shi ma na ƙasa duk ya ɓaɓare haka. Sai na ce to wanda ba shi da shi ai ba zai rena ba. Na ce yayi kuma kuɗinsa ba tsada, araha.
Mm.
To muka na je na ɗan ɗauki 'yan kayana na kwanciya na je na kai. In gari ya waye sai in kullo gidan in ta da ba kowa. To ranar sai aka ce wasu sun zo sun gani za su shiga amma za su yi gyara.
Mm.
To sai na zo na tarar na gama aiki na kuma na zo na tarar suna gyara. Ana gyara sai matar take cewa to ke ma nan ai kamata ya mijinki ya gyara muke. Na ce i zai gyara abin sai a hankali.
Mm.
Ta tare. To da ta tare ni kuma in na fita na taho gidan wannan matar, tunda gaskiya ina kafa kafa da 'ya'yana, ba na son abin da zai taɓa yaran nan.
Mm.
In ya fita shi sai dare. Ni kuma in na fita ina tunanin in suna makaranta, tunda makarantar ba nisa, wof in je in duba su in dawo.
Mm.
Har malamin ya gane ni ya ce ai ba inda za su, in dai ba tashi aka yi ba, ba inda za su. Na ce mishi dan Allah in an tashi, na ce mishi in an tashi dan Allah dan Annabi ya daina bari suna tahowa, zan riƙa takin tatan lokaci sai in zo in riƙa tahowa da su.
Mm.
Ya ce ba ki da matsala. To sai ya datse su ya hana su tahowa. To haka dai muke ta rayuwa dai muke ta rayuwa a wannan gida sai damuna ta kama. Da damuna ta kama kuma dama rufin ƙasa ne.
Mm.
To damuna ta kama ana ta ruwa sama ruwa ƙasa lokacin nan gab da tsayawa watan Ogas. To ana cikin wannan ruwa da daddare wallahi an ta Asma'u kawai wai ikon Allah kawai wai sai katangar ɗakin ta baya kawai sai ta zube.
Mm. Mm.
Sai muka gama faro amma kuma nan nan kuma ya tuntsuro zai faɗo mana.
Fafaroma ke. To.
Sai wani icce guda ɗaya sai ta ya tokare.
Ya tokare wurin.
Sai ya tokare wurin. Can katanga ta zube gashi nan farau ta zube.
Duk ta zube, wannan kuma wani ya taho.
Nan kuma wani ya taho haka amma iccen da ke saman ya sauko ƙasa ya tokare ya mana rumfa.
Mm.
To ta kwance ba mu muka fita.
Mm.
Ta kwance haka muka ja ciki muka fita ɗakin.
Daga ɗaki.
Wallahi ta kwance. To muka fita muka je na je na gaya wannan matar. Har yau da na gaya mata ita ce to mu dawo wannan ɗakin na soro.
Mm.
Again dai kan mu samu wani.
Mm.
To muka da ɗakin soro muna nan zaune, shi ma dai yana ta cikin ga gida na takwas kenan. Ko?
Wai shi ne na takwas sai dai cigiyar na tara a Mm.
To kin ga gida na takwas, to an tafi gida na tara. To gida na taran nan shi kuma da ya je ya samu sai ya samo gidan da rijiya a ciki.
Mm.
Da rijiya a gida. Sai na ce mishi ni ina da yara gaskiya ba zan iya zama gida da rijiya ba, kana fita.
Mm.
Na san me zai je ya faru.
Mm.
Sai cewa in riƙa sa alkhairi a zuciyata. Sai na ce duk da haka akwai matsala gida da rijiya. Ce ba kuma rijiya da tana da murfi. Sai na ce to yau da gobe dai muna zaune gidan akwai mata biyu a cikin gida. Su ma kuma duk fita suke neman su. Wai yamma suke dawowa.
Ku uku kenan a gida na tara.
Mu uku. Eh, to sai da muka dawo na fita na dawo sai na zo na tarar da shi Umar na ɗan nawa.
Mm.
Sai na zo na tarar ya buɗe rijiyar ya saka guga yana jan wallahi da gudu an ta Asma'u na bi shi saura kaɗan mu auna ni da shi saboda firgita. Na je na riƙo shi na ce me ka haka gindin rijiya Umar? Sai ya ce to ai ruwa za mu sha kuma babu ruwa kuma ke ba kyanan. Na ce ka bi ni ba ka san inda nike ba ka je ka ce in baka Ruwa kuma ko can jikin masallaci ka fita ba akwai ruwa ba a cikin duro ana zuba ba sai ka sha ba.
Mm. Mm.
Ne mishi faɗa din na rarran kwashe shi ma a lokacin nan ya sa kuka muka fita.
Mm.
To tun daga sannan sai hankali na ya tashi akan rijiyar nan.
Mm.
To ana haka ranan nan kawai sai ita ɗaya mata sai ta yi baƙi. Ta yi baƙi sun zo daga ƙauye. Da suka zo daga ƙauye to sai ƙanwata ce sai suka zo sai yake cewa shi sai ita ƙanwata take bata labari.
Mm.
A tsakar gida ake bada labarin muna ta dariya.
Mm.
Sai take cewa mijinta ya ce fa idan ta zo ta kula da rijiyar gidan nan shi fa bai yarda da kaddara ba in ɗansa ya faɗa.
A a a.
Wallahi bai yarda da kaddara ba. Sai take ba mu labari muna dariya.
Mm.
Sai cewa ta Allah ma ya kiyaye, Allah ma ya kiyaye, Allah tsare ba za mu ga wannan baka kaddarar ba. Muna ta dariya tsakar gida kafin na fita gun aiki na. To shikenan ana cikin haka ya cewa ta ba dama suna ɗaki ɗan ya fito.
Mm.
Ya waje ya bi sauran yaran ya ce ta in bari ki gama in bi shi wajen ina ga yayi wajen ma kar abin da uban shi yake faɗa ya tabbata. Yana ce ke fata kike ki daina yi ma kanki wannan fatar. Sai ta fita da gudu ta ja hijabi ko sa hijabi bata yi ba sai ta je bakin ƙofar gida. Tana fita sai ta dawo ta ce ta yi haka ta yi haka gaskiya duk ta hanga bata gansu ba.
Mm.
Sai ita yar ta je ta yanzu haka sun shiga gidan wanci.
Mm.
Yanzu za su dawo kake dawo. Shiru shiru yara su dawo ta ce kai gaba na faɗuwa yake. Gaskiya bari in tashi in bi yaran nan. Wala an ta Sama'u ta tashi ta fita tana fita ta je ta bi yaran ta tarar da yaran suna ta wasa. Ina wane ai bai biyo su ba.
Mm.
Sai ta dawo tana shigowa ya ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da shi kenan mai faɗuwa ta faru sai gaban mu ya yanke ya faɗi. Na ce menene yana ina me ya same shi? Ta ce an ce baya nan, an ce baya nan. Allah kakka nuna min wannan bakar kaddara ku shiga ku duba rijiyar nan Allah kakka nuna. Wala ana duba yaro har yayo sama an ta Asma'u.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wala an ta Asma'u yaro har yayo sama ya sha ruwa.
Yaya za mu yi?
Kai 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 kai.
Wallahi har ya sha ruwa yaron nan.
Shi yaron ɗan gidan mata.
Wallahi ya wallahi ya kumbura ya sha ruwa ya yo sama da rigar sanyinsa har yanzu ba na manta kalar rigar sanyin nan.
Inna lillahi ajalinsa ya haƙuri kai kai.
Wallahi da rigar sanyin sa ja yana kwance haka a ruwan kamar ɗora shi akai.
Inna lillahi ajalin Allah dai ya kai.
Wallahi kamar ɗora shi akai. Ta yi kuka ta ce na shiga uku na lalace. Kin ji abin da ubansa ya faɗa ya tabbata. Yau ya yau ina zan sa rayuwata, yau ina zan shiga da rayuwata.
Shi sa ba kyakkyawan magana ma ba ai magana ba kai.
Ta dinga birgima wa ashe ciki ne da ita sai jini ya balle mata.
Wayyo yo Allah na.
Wallahi sai jini ni kuma saboda kuka an ta Asma'u har da amai.
Oh,
Ita kuma ƴar uwar tata kawai miƙewa da za ta sai ta yanke jiki ta faɗi.
ita ma.
Eh tana miƙewa ta leƙa rijiya ta hango yaran kawai sai ta dawo da baya ta faɗi. Ni na kamo ta. Ana cikin haka muna ta kuka na fita ƙofar gida ana ta zinduma ihu.
Kai
Shine sai mutane suka fito suka shishigo cikin gida aka shigo aka zo aka samu wanda suka iya shiga rijiya aka shiga aka zura wani abu haka wani baho aka sako shi ciki.
kai. Inna lillahi. Mm. Allah.
Yaron yayayye ne aka sako shi ciki aka yo sama da shi gashi kamar bai mutu ba an ta Asma'u wallahi kamar bacci yake.
Yau Allah na. Ruwa. Mm.
Yarinyar nan ta riƙa birgima ta ce ita aurenta ya mutu. Shikenan ita ta san aurenta ya mutu ita ma ta mutuwar ta zo.
To ai kaddara.
Anta Asma'u mata suna ganin kaddara a rayuwa. To daga wannan aka rasa yadda za a kira mijin aka gaya mishi.
Kai kai kai.
Wallahi aka rasa yadda za a kira mijin a gaya mishi. Sai daga baya ya ta ce to ita bata sanya za ta yi ba ta gaya mijin nata ta ce yanzu ya za a sanar da wani. Sai ta gaskiya ni ma ba zan iya sanar da shi ba tun daga labarin da kuka bayar ba zan iya sanar da shi ba.
Kowa aka rasa eh.
Kawai ranar ana zaune kawai sai ranar wata Lahadi kawai.
Au bayan ya ba ma ba faɗa ba duk abin da.
A rana ana zaune ranar Lahadin ana ta tunanin yadda za a yi da gawan.
Mm.
Shin ɗaukar yaron za a tafi ƙauyen ko ya za a yi? Sai kawai sai ga ƙanwarsa ta zo ta ji labarin ita wannan matar tasa ta zo. Sai cewa ta zuwa ne ga ta tarar da gida a ciki. Sai ta ce me ya faru ne?
Yau Allah.
Sai aka ce ai wane ne. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai cewa to ai dole a gaya mishi me faruwa ta faru.
Shi ne ai.
Me kuke wa ɓoye ɓoye? Yanzu tunda Allah ya karɓe shi sai a shiru a ki faɗa mutuwa ana ɓoye mutuwa.
Ka kuma kowa da ajalinsa da ƙaddararsa.
Ta ce ajalinsa ne a nan. To a lokacin Anta Asma'u shine sai aka gaya aka aika aka gaya mishi sai ya taho.
Mm.
Ya to a lokacin nan ma ba waya sai dai fa aka tashi mutum ya je ya gaya mishi aka taho da shi yana zuwa ya zube a gurin tunda shi kenan ɗansa da ya fara haihuwa.
Mm. Mm.
Yana zubewa a gurin ya ce kin cuce ni, kin cuce ni sai da na gaya miki wallahi Anta Asma'u auren da ya lalace kenan.
Akan wannan.
Wallahi akan wannan baiwa Allah ga ciki kuma ya zube ga kaddara ga rashin ɗa duk abu a lokaci guda.
Kuma ga ciki ita wancan ya zube. Ga ƙaddara, ga rashin ɗa, ga mutuwar aure, ga rashin tawakkali.
Kai to a lokacin sai na gama ashe ni cikin ruwan sanyi nake a lokacin ta gidan kuma ya fita raina.
Mm.
Saboda wannan rijiya dama ni ma ina ta tsoronta saboda 'Ya'yana ni ma sai na ce wa mijina ba zan iya zama ba, saboda ni ma yara na gaskiya suna da ɗan tsalle-tsalle, kar su je su faɗa wannan rijiya, abin da ya faru ga wannan yarin. To shine sai muka tashi daga gidan ita ma.
Gida na tara.
Gida na tara.
Sai gidan goma.
To muka tafi gida na 10. To a gida na 10 muna zaune, muna zaune, sannan a hankali ni ma sai na nemi ɗana na rasa. Ranar wata Litinin da safe na aike shi ya so mana kunu, sai muka neme shi muka rasa. Ina ya je, ina ya je, ba mu sani ba. To shine sai shi mijin nawa sai ya ce min to yanzu yanda za a yi, bari in je in gaya mai unguwa. Aka je aka gaya mai unguwa, sai aka tafi bincike cikin unguwanni. Ana bincike, ana bincike, yaro dai ba a gano shi ba. Sai can wata unguwa wai wani mutumin ya gan shi yana kuka, sai ya ɗauke shi ya gaba da shi. To a nan lokacin muna nan gidan, sai na ce mashi yanzu yanda za a yi, gidan yayana ɗin nan inda na zauna, ya ce zan koma unguwar in je can, akwai mutanen arziki da suka sassanni a gurin, ni da in samu guri ko a soro ne a bani in zauna.
Shi wannan gidan da kuma da ba mutane ne na 10?
Da mutane, amma mutanen su irin mazan nan ne masu tahowa daga ƙauyuka su shigo nema, irin 'yan garuwan nan.
'Yan cirani.
Yawa, 'yan cirani sai su shigo, wasu su taho da matansu, wasu kuma su kaɗai. To su ma in gari ya waye rufe ɗakunan suke su fice. Sai ni kaɗai sai yaran a gida, sai ni kaɗai sai yaran, tunda duk gida ne ake kama mai arha, duk gida ne ake kama mai arha. To nan muna ciki, shi ma wani ɗan garuwa haka ya je ya aje kurarsa a tsakar gidan, aka zo aka sace kurarsa, aka sace menene, aka zo dai aka yi ta bincike, an sace kuraye guda biyu. To daga wannan lokaci sai ake riƙa zargin mijina, wai ai shine baya dawowa sai wani lokaci. Sai mijina ce ba haka ba ne ba.
Wannan lokaci tunda ba da kowane lokaci ko lokaci yayi, masu sauraro a tara a shiri na gaba.